Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barka da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Halima Djimrao daga Daily Trust da shirin Daga Laraba na mako-mako. Da bayyana sadaka da ɓoye ta, wanne ne ya alheri a faɗar Allah Maɗaukakin Sarki?
Ita sadaka Allah Subhanahu wata'ala ya kasa ta biyu, ya ce a iya bayyana ta kuma ya ce a iya ɓoyewa, kuma ya ce ɓoyewar ya fi alkhairi.
Ga abin da Allah ya faɗa ƙarara, amma kuma mutane na ta ayyukan alheri da neman lada musamman ma a cikin wannan wata mai albarka, sai dai kuma suna ta saka hotunan da bidiyoyin a kahohin sadarwa na zamani. Ko me yasa suke yin haka?
Ana yi ne saboda a nuna mutane cewa abin da aka ce za a yi shine ake yi, ba wai muna amfani da kuɗinsu ba ne ba yi wani abu.
Anya kuwa ba a shiga babin riya ba?
To a gaskiya ni dai a nawa bana ce riya ba ce.
Allah gafarta malam, yaya batun lada ga mai bayyana ma duniya sadaka?
To gaskiya wannan abu ne mai haɗari, domin mutum zai yi asara biyu, ya yi asarar kuɗinsa kuma ya yi asarar lada, don Allah ba zai karɓa ba. Haka kawai ba tare da wata manufa ba, don a ga cewa ya yi ko don a ce shi mai yi ne, ko har yana da 'yan social media wanda duk inda ya je wannan abin suna ɗauka suna yaɗawa a duniya, don a ce sarkin kula da marayu ko baban talakawa ko mai kyauta.
Ana wa'azi, ana tafsiri, bayi sun ƙi canzawa.
Watan Ramadana ya iske mutane babu shiryawa, cikin sabo suke kwana, cikin shi suke tafarkawa.
Daga jin yadda muka buɗe shirin yau, mun mai da hankali ne kan yadda wasu masu yin ayyukan alheri da neman lada musamman ma a cikin wannan wata na Ramadan ta hanyar ciyarwa ko raba ma jama'a kayan tallahi suke ɓata rawarsu da tsalle duba da yadda suke bayyana ma duniya hotunan da kuma bidiyoyin ta kafofin sadarwa na zamani, wato social media. Mun tattauna da masu aikin ciyarwa kuma mun ji dalilansu na sakawa a social media. Mun ji ra'ayoyin jama'a daga ciki da wajen Najeriya, haka kuma malamai su ma daga ciki da wajen Najeriya sun yi bayanai tare da tunatar da yadda ya kamata a yi a samu cikakken ladan sadakar da aka yi a cikin wannan wata mai tilin albarka da falala.
Ina roƙonka ya Allahu, sarkin masu karɓawa, ka samu cikin gidan aljanna mu yi murna da hutawa.
Idan akwai abin alherin da Allah ya ta ƙarfafa ma bayan shi gwiwar yi a cikin Alƙur'ani, shine ciyar da mabukata. Kuma kullum malamai na tunatar da falalar da ke tattare da yin hakan. Amma yau an wayi gari mutane da yawa na ta ciyarwa musamman ma a watan nan na azumi, amma kuma sukan ɗauki hotunan waɗanda suka tallafa ma su saka a kahohin sadarwa na zamani. Yaya hukuncin yin hakan a addini? Ustaz Muhammadu Alhaji na Yaya daga Damagaram, Jamhuriyar Nijar, ya amsa mana wannan tambaya.
Da farko ciyarwar dai ya dace, wa hasatan balle a ce abin da ka hiso, kamar yadda Allah ya faɗi a Alƙur'ani, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Babu yanda za a yi ku samu ku dace da albir har sai kun ciyar da abin da kuka hiso a cikin dukiyarku, abin da yake mai kyau. Wa anfiqu min tayyibati ma razaqnakum, a wani guri kuma Allah ya ce ku ciyar daga kyawawa daɗaɗan abin da muka arzuta ku da shi. Ƙarƙashin wannan nasosin kun ga ya dace, ko kuma mu ce abin da yake da kyau ne ma, bal ma har zai iya zama wajibi a wani yanayin ciyar da dukiya fi sabilillahi. Bayyana ciyarwa bisa abu mafi rinjayen ra'ayin malamai yana da illa, wa hasatan in ya zamanto bayyanawar mutum yana yi ne don wata manufa ta duniya. Kenan ka bayyana don mutane su san kai mutumin kirki ne, mai kyauta ne, kana son yabo a rinka cewa wane masha Allah, Allah mai arziki, amma ana amfana da shi. To in wannan fagen ne, kai tsaye ciyarwarka ta zama lalatatta, Allah bai baka baladan. Amma in ya zamanto da ka ciyar fi sabilillahi, yardan Allah ne kake nema, nema lada ne kake gurin Allah, to a wannan fagen malamai sun ce ko da abin ya kai ya cancanci a bayyana, ba a cewa ciyarwarka ta zama rusassa. Amma abin da yake kyau ka ɓoye, saboda hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar mana akan cewa duk wanda yana yaba mana, yana zana mana wanda ake yabo, su ne akan muminai na ƙwarai wanda za su ciyar da hannun damar su, hannun hagun ma bata san abin da hannun daman ta ba da ba. Kaga kenan an yi buƙatar shi a ɓoye. Kuma aya ta tabbatar akan waɗanda kuma suke yi su kuma bisa neman a yaba su.
Ba dan Allah ba, to su kuma wannan gaskiya kuskure ne kai tsaye, kuma abin ya rushe. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku ɓata dukiyarku ta ciyarwa da kuka yi kamar waɗanda suka yi da wannan abin. To ku kuma waɗanda kuka yi, he Allah ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi, kuma waɗanda ma suke ba da dukiyarsu su ciyar su bayyana don mutane su yaba su, to su ma wannan sadakar su ta ɓaci a ƙarƙashin wannan ayan. Kenan yanzu muka gama nasoshin nan baki ɗaya, za mu fahimci cewa e tabbas ciyar da dukiya abu ne mai kyau, amma bayyana shi baya ɓata ciyarwa kai tsaye, sai in ya zamanto da manufar yaban mutane kurum kake so.
Sai dai kusan dukkanin masu aikin ciyarwar da muka tattauna da su a cikin wannan shiri sun ce babu maganar riya, duk da cewa suna yin hotuna da bidiyo su saka a social media kamar yadda za ku ji su suna faɗa da bakinsu.
Sunana Fatima Ibrahim Madori, ina zaune ne a nan Ƙofar Dawanau cikin garin Kano. Muna sanarwa idan aka samu wanda yake da buƙatar taimako, saboda yanayin kasan abin da aka ce sadarwa, wani zubin to a kafafen sadarwa social media, wani zubin an tura abin kai da kamar yanzu ni na ɗora, wasu ba su san ni ƙungiyar ba, ni suka sani.
Mm.
To ya za a san cewa abin da aka yi karɓi kuɗin su aka ce za a yi, an yi, an tabbatar da cewa an yi, to ana sai a ɗauki bidiyo, a ɗauki hotuna, sai a ƙara turawa yadda labarin cewa za a yi ya isar musu. To idan aka yi ɗin sai a nuna musu cewa ga shi abin da aka ce za a yi da wannan kuɗin da aka karɓa a wurin su an yi. To haka ne zai ƙara tabbatarwa da mutane cewa abin da aka yi niyyar yin an isar kuma an yin, kuma insha Allahu ladan da suka yi don su samu, insha Allahu za su samu.
Na'am. To, lura da cewa riya na ɗaya daga cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi hani ga bayansu cewa kar a riƙa yin riya. To, idan aka yi irin wannan aiki na lada sai kuma ya zama an ɗauka ana sakawa a kafafen sadarwa, yaya kuke yi wannan ya zama kun tsarkake niyyarku ba tare da riya ta shiga ba? Menene ya bambanta wannan ɗin da riya?
Eh to gaskiya da bambanci, wannan ana yi ne da zuciya ɗaya, ana yi ne saboda a nuna wa mutane cewa abin da aka ce za a yi shine ake yi. To bana jin za a iya kiransa hakan da riya. Kawai dai don a samu a yi building ɗin wani, me ake cewa trust da Hausa, yadda ne ko a sa mutane cewa su yarda da cewa abin da aka ce za a yi shi ɗin ake yi.
Eh.
Ita riya Allah yana duba zuciyar mutum ne. Idan ka yi don riya, Allah ya sani, zai duba zuciyarka. Idan kuma ka yi ne duk abin da ka yi, duk wani aiki da kai da niyya ake hukunta aikin. Mu dai ga abin da niyyar mu shine mu tabbatar da mutane cewa wannan abin da muka ce za mu yi shi muke yi, ba wai muna amfani da kuɗin su ba ne ba mu wani abu.
Shi ma wannan ya kore maganar riya sam kuma ya ba da dalilan shi na saka ayyukan da yake yi a kafofin sadarwa na zamani.
Sunana Asim Balarabe Yazid, ni ne mai shagon tsire wato Suya Craze Limited. Wannan abu mai sauƙi ne, tsarkake niyya daga zuciya ke. Farko za ka duba ka ga dalilin da ya sa kai kayi ne don ka taimaka wa mutane saboda kai ma ka samu lada, ko kuma ka yi ne don a ce ka yi. Shi ne abu na farko. Dalilin da ya sa ake sa a social media ba komai ba ne ba saboda abu ne da mutane suke turo kuɗi suke sa a yi musu sadaka. Yanzu abun da ya kasance shine mutane suna so su ga gudunmawar da suke bayarwa, suna ganin ta a zahiri, eh lalle lalle ana yi wa, ana ba da wa'annan sadakan, ba wai kawai ana tara kuɗi ba ne ba suna zuwa wani wajen da bai kamata ba. Posting da ake a social media ba ana yi ba ne ba don a nuna eh ana yi ko kuma muna taimakawa. Ana yi ne don a sanarwa masu yi kuma a kwaɗaita wa waɗanda ba sa yi. So duk sanda na yi posting a social media kan sadakan nan, sadaka ce da kuɗin jama'a aka yi ta. Suna da haƙƙin su san cewa ga shi nan sadakar da suke turowa tabbas ana yi. So in kana so ka guje wa kanka daga yin riya, shine ka san cewa abin da ka yi posting da niyyar da ka yi posting niyya ce tsarkakakkiya. Kaga wannan abun mun fara shi ne wajen shekara kusan ɗaya da rabi kenan, kuma ba mu taɓa katsewa ba Alhamdulillah. Dukka Juma'a muna ƙoƙarin yi. So ba abu ne da aka fara shi wai don a ce ana riya ba. Riya masu yi don riya za ka ga sun fara ɗaya biyu shi ke nan daman na ganin ido ne.
Ga wata ma mai ayyukan ciyarwa wadda ita kuma Ta danganta ɗaukan hotunan da bidiyoyin da zamani da kuma yanayin rayuwar da ake ciki.
Sunana Hidaya Salisu Ahmad, shugabar gidauniyar da take tallafawa mata masu yoyon fitsari ta Hidaya Ahmad PVF Aid Foundation. To a halin yanzu dai za mu iya cewa muna cikin wani zamani ko kuma wani yanayi wanda ita yanar gizo ko kuma kafafen sada zumunta sun fi saurin isar da saƙo ga al'umma, musamman ma al'umma da za a iya cewa masu hannu da shuni da kuma ɗaiɗaikun mutane. Idan iyakacin ka ce a inda kake za ka isar da saƙo, to wani saƙon ba zai iya kaiwa ba. Amma kafafen sada zumunta akwai tarin mutane, tunda dandali ne da ya ƙunshi mutane daga garuruwa daban-daban, ƙasashe na duniya. To a nan wani zai iya gani, zai tallafa da ɗan abin da za a ba da a ɗan yi tasarrafi a yi wasu masu wannan fama da lalura, wato abincin buɗe baki kenan, su ma su yi buɗe baki kamar kowa. To a gaskiya ni dai a nawa ganin, ko kuma in ce a nawa ɓangaren, tunda aƙalla yanzu wannan azumin na yi shekara 8 kenan ina gudanar da wannan ciyarwa ta masu fama da lalurar yoyon fitsari. Bana ce riya ba ce ba, saboda ni ai fitowa ne na nemi taimako kuma aka bani. Shi kuma wanda ya baka taimako har ila yau yana son ya ga cewar wannan abin da ya baka ta hanyar gaskiya kai amfani da shi ko kuma ta wata hanyar, tunda ɓata gari sun yi yawa. To mu dai idan aka ba mu wannan tallafi da muka samu daga gurin al'umma, za mu fito, za mu dafa abinci, za mu yi komai, a haɗa shi a kai musu. Yayin da aka kai musu, za a ɗan ɗauki hotuna na abincin. Ni gaskiya a nawa tsarin bana ɗaukar hoton fuskar mutum ko kuma ma gangar jikin mutum, a'a, zan dai ɗauki abincin zan rinƙa nunawa ana rabawa, saboda ɗaukar fuskar mutum a nan za a iya cewa riya ta shigo ciki. Zan nunnuna domin wanda ya baka wannan tallafi ya san cewar fa ga ta hanyar da kai amfani da shi. Ni dai a ganina babu riya a ciki.
Marhaba watan azumi, watan bauta da ɗimbin gumi, watan ni'ima da shan ruwan ɗumi. Marhaba.
Ko yaya mutane suke ji idan ana ɗaukar hotunansu da bidiyonsu a lokacin da ake raba musu kayan abinci na sadaka?
Sunana Ɗan Juma Doka. To wanda ya baka me laifinsa dan ya ɗauki hotonka? Ai hanawa. Ni a ra'ayina wallahi hanawa ita ce babban matsala. In dai mutum ya baka da zuciya ɗaya, a dan ya yi hoto watakila wani ɗan aike ne. Ai mai kayan ba zai zo ya baka hannu da hannu ba. Shi kuma ya je ya nuna masa saƙon da nauyin da Allah, nauyin da ya ɗora masa ya sauke. Ai dan yayi hoto ba laifi ba ne ni a ra'ayina wallahi. Dan ka ba da abu ka yi hoto, wallahi ni ba nake ganin babu laifi. To menene laifi a ciki? Dan an bani an haska, an bani, ai ba laifi ba ne. Dan ka bani ka haska bana ganin laifi.
Usman Ismaila. To a farko ma addini bai yarda da haka ba. Shine layi na gaske. Addini bai yarda ba. Abinda Allah ya ce duk abin da za ka yi, ka yi dan shi, kuma zai isar maka. Shine bayani. Yawwa. Bai dace ba. Bai dace ba. Duk mutumin da zai abu dan Allah, ai kar ma ya so a gani, ai wanne da ya sani. Kuma ya gani kuma ya sani. Kuma zai isar masa. Domin Allah ne ai ba zai so ma a sani ba.
Malam Ahmed. Da ina da shi, shi ne yin haƙura. A wancan da ina buƙata abin da ya fi hoto ma a yi ba matsala in dai za a bani.
Watan ibada, Ramadanu lale, sallah da sadaka, Ramadanu lale, da i'tikafi, Ramadanu lale.
Shirin Daga Laraba kuke sauraro daga Daily Trust. Kuna iya bibiyar mu ko da yaushe don sauraron shirin a shahinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kahohinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko a twitter.com/aminiyatrust. Kuna ma iya jin shirin Daga Laraba ta gidajen rediyon da suka hada da Badeggi Rediyo a kan mita 90.1 a Minna jihar Neja da Sawaba FM a kan mita 104.9 a Haɗeja jihar Jigawa. Da Progress Radio a jihar Gombe a kan mita 97.3 da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa. Da Unity FM a kan mita 93.3 a jihar Plateau da kuma Amfani FM a Yamai ƙasar jamhuriyar Nijar a kan mita 100 matsakaicin zango. Ko kuma ku lalubo shirin Daga Laraba ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Buzzsprout, Spotify, TuneIn Radio, Google Podcast ko kuma Apple Podcast.
Ku taho mu shirya domin biyayya, mu daina ƙarya, mu ƙaunaci juna, mu bar hamayya, mu haɗa kanmu yara da manya.
Masu sauraro, barka da dawowa a ci gaban shirin Daga Laraba na Daily Trust.
Ra'ayoyin jama'a daga ciki da wajen Najeriya sun sha bamban game da koriya ta shigo idan ana ciyarwa, musamman ma da azumi, kuma ana saka hotunan da bidiyoyin a social media.
Na ji daɗin wannan tambaya da kuka mini saboda dama abu ne wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya. Lalle masu aikin alheri da neman lada a wannan wata na azumi suna yi iya ƙoƙarinsu. To sai dai babban abin da ba su sani ba, wannan hotuna da bidiyo duka da ake yi ana ɗora a social media, wannan babban laihi ne. Menene laihi? Saboda shi Allah Subhanahu wata'ala ya ce idan zaka yi kyauta, hatta da hannunka na hagu kai ya san abin da hannunka na dama zai sa cikin aljihu ya ɗauko. To kenan bai dace a ce ba alheri da zaka taimaka ma wani bawan Allah sai ka nuna shi a social media an gani ka bashi. Wannan babban aibu ne. Wallahi tamkar kayi amai ka lashe ne. Duk da cewa ni dai ba malama ba ce, amma muna ji malaman mu na haɗi, duk da cewa kamar kayi amai ka lashe ne. Masu yin alheri jimilla suke ɗauka su ba mutane, ba su so a sani. Bale wai kai haka ɗora a social media don mutane su gani, gaskiya babbar riya ce wannan.
To ni a ganina hakan daidai ne, saboda idan kuka lura a wannan zamanin da ake ciki, masu kuɗi da dama suna da kuɗin bisa son taimakawa, su kuma wanda suke taimakon suna yin haka ne saboda duniya ta gani, kenan masu kuɗi su ma su gani, saura wanda bisa yi. Hakan ne zai ƙara ba mutane dama su dinga yin taimakon, kenan haka ne zai ƙara sa mu gane cewa kenan ana ma yin taimakon. Eh, ni a ganina hakan daidai ne kawai.
Sunana Murtala Alhaji Ibrahim Maishanu. Wasu duk da dai abu ya tafi da zamani, wasu sukan yi akan matsayin riya ne. Saboda wani zai ɗauko wani mai studio ko kyamara yana yi ana ba da kyauta ana haska duniya tana gani. Wasu kuma sukan yi ba tare ma da sun san an haska ba. Amma yawancin abin da yake faruwa yanzu riyan ta fi yawa fiye da alherin da ake. Saboda idan zaka ba mutum alheri, kai mai tsakanin kai da shi. Saboda idan ka mai tsakanin kai da shi, shi kanshi zai ji daɗi. Akwai ai idan muka duba lokacin magabatanmu, wasu sukan zuwa ƙofar gida ka samu abinci an ajiye an ce ma zakka ne da sauransu. Yawancin zakka ma yanzu da ake badawa, na san ka ne ka san ni. So ba ta kaiwa ga wanda bai da ƙarfi haka. Sai dai na san ka ka san ni. Kaga abubuwan yanzu ya riga ya caccanja, ya zama riya yafi yawa a ciki.
To, ni dai sunana Alhaji Isiya. Ni dai a gani na duk wanda zai ba da abu mazaunin sadaka ya kamata a ce ya sani cewar zai yi ne domin Allah, ba wai don duniya ta sani ba. To amma dai wasu ƙila suna yi ne a zukatansu, suna manufa cewa za su yi sadaka su nuna wa duniya ko don abin ya zama koyi ga wasu. To amma dai insha Allah duk wanda Allah ya ba arziki ya san cewa idan ya sadaka abu ne mai kyau. Don haka ba dole ba ne a ce za ka bayar sai ka nuna wa duniya, ƙila kana iya zuwa ka zo kai abin ya zama babu lada kai baka ma sani ba.
A to ni ra'ayina game da masu saka ayyukan taimako na jama'a da kayan abinci ko wani abu makamancin haka, musamman a wannan wata na azumi, shine ina ganin kamar akwai tasirin zamani da yake haifar da haka. Sannan kuma waɗansu ɗaiɗaikun mutanen, ƙungiyoyi kan ba su dama su raba wa mutane abinci ko kuma foundation haka, domin suna son kuma su ga hujjar cewa an raba ɗin. To wannan sai ya haifar da dole sai an ɗauki hotunan an sa a social media su gani. Waɗansu kuma mutane ne ba ma wani ne ya sa su ba, za su ga ana yin su ɗauka su sa a social media kuma su faɗi cewar ga wanda yayi. To kai tsaye dai mutum ba zai iya cewa riya ba ce, domin shi Allah yana duba duk abin da mutum ya yi, Allah yana duba zuciya ne. In mutum ya yi abu don Allah, to shi Allah ya sani. In ma mutum bai yi don Allah ba, to Allah ma ya sani. To don haka ni ina ganin kamar ma waɗansu na yin haka ne domin su tunasar da mutane, domin hakan yana sawa ma a tunasar, tunda akwai waɗanda suke ɗaukan nauyin irin hakan su ce a ba mutane taimako kuma ba da kamar ko account number mutane su tura abun nan ɗinsu, a kuɗaɗensu, wani mai 500, mai 1,000. To waɗannan kuma mutanen in sun ba da kuɗinsu, to suna so su ga cewar lalle an raba kayansu. Ina ganin wannan yana haifar da cewar an ba da taimakon a ɗora a social media.
A gaskiya a wannan zamani dai zan iya cewa kamar yanzu kyauta ko sadaka ko ihsani, mutum dan yayi ya ɗaura a social media ko ya ɗau hoto selfie wani ya ɗaura a status, shi yana ga ai ba komai ba ne ba, abin ya zama kaman zamani. So a gaskiya ni ina ga akwai gyara a cikin lamarin.
Gaskiya kyautata na da daɗi, kuma wanda aka kyautata masa yana ana buƙatar shi ma ya faɗa ya ce wane ya mun. So amma sabida riya da girman kai da mutane suke sawa, ya kamata in kai kyauta ka kwaɓi wanda kai wa kyautar da dan Allah kar ma ya faɗa wa kowa, kai da shi kawai, daga kai sai shi sai Ubangijin da ya halicce ku. Ni ina ga zai fi alkhairi a gare ka da shi mutumin da ka kyautatawa gaba ɗaya, sannan ladan ku kai da shi yana wajen Ubangiji, saboda ɓoyewan shi ya fi alkhairi akan bayyanawa. In kai daga kai sai Ubangiji. Amma bayarwan da za ka yi ka yayata a duniya a social media da su status, mutum ya ɗaura yana nunawa ai gashi na je na alkhairi, gaskiya kamar zai sa mutum ya zama ya samu kansa a cikin masu girman kai da jiji da kai, saboda kowa zai iya yabansa, ai wane ya yi ƙoƙari, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. To shi kuma ɗan adam gaskiya duk lokacin da ya samu wanda yake yabansa musamman a cikin al'umma, in dai za a yabe shi akan wani ayyuka da yake, shi ɗan yakan shiga ransa sai ya ji ai baya ni, ai duk duniya baya ni, na fi kowa. So gaskiya ina jan hankali ga 'yan uwana maza da mata wanda Ubangiji Allah ya horewa a wannan wata mai alfarma, da idan za mu kyautata wa 'yan uwanmu wanda ba su da shi, mu yi shi domin Allah, mu kyautata niyya, ba wai mu yi domin wasu su faɗa ko a ce mun yi gwaninta mun yi ba, a'a, mu yi shi domin Allah, Allah ya ba mu lada. Yana da kyau in kai kyauta a mutum daga kai sai shi, ka ce ya ɓoye daga kai sai shi. Ina ga a guna gaskiya wannan bai kamata ba. Kawai in kai kyauta ka yi shi kai da mutum, zai fi ladan, zai fi maka akan a faɗe shi a duniya. Ka yi domin Allah ya fi ka yi mutane su yaba. Mutum zai abu kawai ya yi shi shi da mutum. Assalamu alaikum daga Aisha Hamza.
Ana ta kira a zo abi Allah, bayi sun ƙi karɓawa, ana wa'azi ana tafsiri, bayi sun ƙi canzawa.
Sheikh Lawal Abubakar, limamin masallacin Juma'a na Triumph da ke Fage a garin Kano, shi ma ya yi ƙarin haske akan bayyana sadaka da kuma ɓoye ta. Sannan ya taɓo batun riya, ya kuma bugi jaki ya bugi taiki game da nuna aikin alheri a social media. Har wa yau ya yi kira ga mutane da su dubi Allah kuma su nemi yardar Allah a duk lokacin da za su yi wani aikin kyautata ma jama'a.
Ita sadaka Allah Subhanahu wa ta'ala ya kasa ta biyu, ya ce a iya bayyana ta kuma ya ce a iya ɓoyewa, kuma ya ce ɓoyewar ya fi alkhairi. Kamar yadda ya zo a ayar suratul Baqara, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce in tubudu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Ma'ana in kuka bayyanar da sadaka to madalla da haka. Idan da kuma za ku ɓoye ku ba wa mabukata to wannan shi ya fi muku alkhairi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai kankare muku zunubanku da yin haka. To shi bayyana sadaka ya danganta ne. Wani lokaci shi mai yin sadakar yakan bayyana ta musamman in ta zama sadaka ta zakka don ya sanya wa sauran mawadata irinsa kishi bayan shi ya kyautata niyya ya yi don Allah. Domin da yawa daga cikin mawadata na daga cikin dalilin da ke hana su yin zakka, gani suke kamar kowa ya riƙe kuɗinsa, kowa ya ƙi ya bayar. To wani da zarar ya ji wani abokinsa wanda ya san ya fi shi ma kuɗin ko sa'ansa ne a kuɗin, kuma ya san shi ma yana son kuɗin, amma kuma ya jure ya daure ya bayar, to shi ma sai ka ga wani an taimake shi an motsa kishinsa ta sanadiyar wannan, shi ma sai ya bayar. Wani lokaci kuma ana bayyanar da ita sadaka ne ta hanyar ɗauka da sawa a social media ko da turawa ga wanda ya wakilta a yi sadakar don sauke nauyi na amana. Tunda yanzu amana ta yi ƙaranci a mutane, musamman waɗanda ake turowa daga ƙasashen waje. To za ka ga wasu idan suka san ba za a tura da rahoto ba na abin da aka yi don su wanda suka yi ɗin su gani, to wani sai ka ga ya danne gaba ɗaya ma ya ƙi yi. To shi yasa wasu daga ciki sukan sharɗanta a zo a ɗaukan musu su tabbatar da an yi. To wannan yana daɗa sanya musu nutsuwa da kwanciyar zuciya. Su waɗanda suka kai ɗin sun kuɓuta ta fuskar amana, su kuma waɗanda aka kai wa sun samu nutsuwar cewa abin da suka yi niyyar yi na amana, na sadaka da kyauta, an isar musu inda suke so. So kaga in dan wannan ne to babu laifi. Amma in mutum ne dan shi kansa ya yi kuma ya ɗauka yake yaɗawa haka kawai ba tare da wata manufa ba dan a ga cewa ya yi ko dan a ce shi mai yi ne, Ko har yana da 'yan social media wanda duk inda ya je wannan abin suna ɗauka suna yaɗawa a duniya dan a ce sarkin kula da marayu ko baban talakawa ko mai kyauta. To gaskiya wannan abu ne mai haɗari, domin mutum zai yi asara biyu, ya yi asarar kuɗinsa kuma ya yi asarar lada, don Allah ba zai karɓa ba. Allah ya kiyaye.
To malam, ya za mu bambance hakan da riya?
To na farko ita dai riya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ita ce mafi ɓoyuwar ayyuka na sharri wanda sau da dama mutum yana yi bai ma gane yana yi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce riya tana ɓoyuwa a cikin al'ummarsa irin yadda baƙar tururuwa take ɓoyuwa akan baƙin dutse a cikin duhun dare kuma a ƙarƙashin ƙasa. Ma'ana sai an yi da gaske ake ganewa, dan abu ne na niyya. Sai dai shi wanda yake yi ɗin dariyan shi ya san yana yi, amma mutane a waje ba dole ba ne su sani. To amma kuma Allah subhanahu wata'ala shine kuma mafi sani, domin duk abin da mutum ya yi a zuciyarsa shi Allah subhanahu wata'ala ya san abin da ya sa yayi, ya san manufar da ya sa yayi da sauransu. To abin da nake kira kawai gare shi ga mutane, mutane su kalli Allah lokacin duk da za su yi wani ayyuka na ibada, su guji wani ya gani ko dan wani ya gani ko dan wani ya yaba, domin wannan ba ƙaramar asara ba ce da taɓewa. Mutane duk abin da za su yi maka in dai aikin Allah ne, asara kai ba riba ba ce. Allahn ya karɓa in ka yi dan shi, to wannan shi ne ya fi komai riba a dukkanin ayyukan da ake yin su dan Allah. Da haka a kyautata niyya. Sannan mutum zai iya zamowa ya yi ba dan riyan ba kuma a yabe shi kuma ya ji daɗi. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba riya ba ne kuma ba zai cutar da ladansa ba. Domin ya zo a hadisin Muslim, hadisin Abu Zar Gifari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Abu Zar bayan ya tambaye shi ya ce sau da dama mukan yi abu mu ɓoye mu yi dan Allah ba ma so a gani, amma Allah kuma sai ya zo ya bayyanar, sai ka ga wani ya ji ko wani ya gani, kuma sai a zo ana yaban mu, kuma sai mu ji daɗi tunda mu 'yan adam ne. Shin wannan mariya ne ya ɓata mana aiki? Sai Annabi ya ce a'a, wannan bai ɓata muku aiki ba tunda ba dan hakan kuka yi ba. Tilka ajulu bushral mu'min, wannan somin taɓi ne na ladan mumini Allah ya kawo masa duniya ya ɗan fara taɓawa kafin a je lahira.
Ƙarshe akramakallah, kamar a ɓangaren ka me kake ganin yakan jawo mutane suke son bayyana abubuwan da suka yi musamman a wannan zamani na social media?
To gaskiya wannan akwai ƙarancin tarbiyya shi yake jawo wannan. Saboda asali mutane ya kamata su fara sanin cewa shi aiki ana yin sa ne don Allah. Ba gaggawar yin aikin shi ne inda gizon ke saƙarsa ba. Gina harsashi da turken da za a ɗaura aikin ko a ɗora aikin a kai shi ne ya fi komai mahimmanci. Shi yasa magabata sukan ce mukan yi yaƙi da niyyarmu wajen ƙoƙarin mu yi abu don Allah sama da yadda muke da ƙwazon yin aikin. Ƙwazon yaƙar shaiɗan da ta ƙwar zuciya ya zama ta yi don Allah ya fi mahimmanci sama da kai aikin. Saboda shi aikin ba wuya ne da shi ba, amma yi don Allah shi ne mai wuya. To inda kuma shaiɗan yake biyowa ya daɗa naka samu shi ne dai wajen wannan niyya ɗin. Da haka bayan Allah mu kyautata niyya kuma mu ya zama ita ce a matakin farko. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba irin kiran da bai mana ba zuwa ga kyautata niyya. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ayyuka ba sa tabbatuwa sai da niyya, kuma kowa yana cin gajiyar aikinsa ne gwargwadon niyyarsa. Idan ka yi aiki don Allah ka kyautata niyya, to za ka ci gajiyar aikinka. Idan ka yi aiki ba don Allah ba, baka kyautata niyya ba, to ba ruwan Allah da aikinka. Za ku iya yin aiki da mutum tare daidai da daidai, shi ya riba kai kai asara saboda niyyar ku. Kila ma a zahiri kai ka fi shi kyautatawa, amma kuma a baɗini niyyarsa ta fi taka kyau, sai Allah ya karɓi nasa kuma ya ƙi karɓar naka. Allah ya tsare mana niyoyinmu, ya karɓa mana ayyukanmu na alkhairi.
Watan Ramadana an zaɓe ka don jin kai da yafewa. Watan azumi wata ne wanda babu irin shi sam sam sam, da alkhairi yake zuwa mutane ba su ganewa. Ina ta kiranka ya Rabbahu mai jin kai da karewa, ka samu zamo cikin bayin da su ne za ka ‘yantarwa.
Ƙarshen shirin daga Laraba kenan na wannan mako, sai Allah ya kai mu rana ta yau ku ji mu da wani sabon shiri. Godiya mai yawa ga abokan aikina Muhammad Awal Suleiman da Isa Ismaila da Usman Bello Balarabe. Da wakilinmu a Kano Zaharaddin Yakubu Sha'aibu da Tijjani Inuwa Ojo na titin Bugaje wanda ya taimaka mana da muryoyin da kuka ji daga Damagaram Jamhuriyar Nijar. Da ma duka waɗanda suka ƙara ma shirin namu na yau armashi da muryoyinsu. A madadinsu duka, ni Halima Djimrao ke sallama da ku, ku huta lahiya.